Masu sauraro, duniya na ci gaba da jujjuyawa da wasu manyan al'amura guda biyu wanda suka girgiza duniyar leƙen asiri da kuma fagen daga. A wani babban al'amari da ya ɗaure wa masana kai, sabon babban jagoran Iran, wato Mujtaba Khamenei, ya ɓace ɓace a idon duniya ba tare da amfani da kowace irin na'ura ba. Lamarin da ya jefa manyan hukumomin leƙen asirin duniya irin su CIA da kuma Mossad cikin matuƙar ɗimuwa da farautarsa ruwa a jallo. A gefe guda kuma, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya sake rura wutar yaƙin Ukraine, inda ya fara harba muggan makamai masu linzamin Koriya ta Arewa a daidai lokacin da Amurka ke shakkun bawa Ukraine makaman kariya na Patriot. Waɗannan su ne manyan batutuwan da suka ɗauki hankalin duniya a yau. Amma domin bin diddigin waɗannan zafafan labarai da kuma kallon bidiyo a shafukan sada zumunta ba tare da fargabar ƙarewar intanet ba, za ku iya sauke manhajar Subdata app, babbar manhajar da ta kawo muku ƙarshen tsadar intanet. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallo TV subscription da kuma cire katin ku na ɗan ƙasa wato NIN slip har ma da BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app ko kuma ku danna link ɗin da ke comment section domin ya kai ku direct. Bar mu shiga cikin rahoton kai tsaye, kuma za mu fara da wata tambaya mai muhimmanci: ina babban jagoran addinin Iran, wato Mujtaba Khamenei, yake? Masu sauraro, wannan wata tambaya ce da ta hana manyan hukumomin leƙen asiri guda biyu na duniya barci, wato hukumar CIA ta Amurka da kuma Mossad ta Isra'ila. Amurka da Isra'ila sun bazama neman sa ruwa a jallo, suna matuƙar son su kamo Mujtaba a hannunsu. Rahotanni sun nuna cewa CIA da Mossad suna amfani da dukkan hanyoyin da suke da su, ciki har da tauraron ɗan adam, jirage marasa matuƙa da kuma fasahar sadarwa ta zamani don cimma burinsu. Sai dai duk da haka, gano inda Mujtaba yake ya zama wani babban aiki da ya gagare su. Wani sabon rahoto daga jaridar The Times ta Burtaniya ya fito da dukkan bayanan dalla-dalla. Wani sabon rahoto daga jaridar The Times ta Burtaniya ya fito da dukkan bayanai dalla-dalla, inda ya ce wasu jami'an CIA da Mossad da dama sun bayar da bayanan sirri akan sharaɗin ba za a bayyana sunayensu ba. Rahoton ya ce Mujtaba Khamenei ya shiga cikin wani rami inda ya yanke duk wata hanyar sadarwa ta zamani, kuma ana kyautata zaton cewa baya amfani da ko wayar salula ko kuma na'urar kwamfuta. A cewar rahoton, Mujtaba Khamenei yana saduwa da manyan shugabannin Iran ne kawai ta hanyar aikewa da saƙon mutane, wato masu isar da sakonninsa ta hannu. Ana mika saƙon ga mutum ɗaya zuwa wani, sannan zuwa ga wani na gaba, har saƙon ya isa ga wanda ake buƙata. Don haka misalin abin ya zama kamar isar da sako ne ta hanyar raɗa a kunne daga wannan zuwa wannan har zuwa inda ake son saƙon ya isa. Hakan yasa gano inda yake ya zama abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Wanda masu sauraro, bayan kwashe watanni ana ƙoƙarin fasa wannan shingen tsaro na Mujtaba Khamenei, sun koma kan ɗaya daga cikin tsoffin dabarun leƙen asiri da aka sani. Sai dai tambaya shine, ina ne hakikanin wurin da Mujtaba Khamenei yake? Masu sauraro, kowa zai yi tsammanin cewa hukumomin CIA da Mossad, waɗanda ke sahun gaba a fagen leƙen asiri a duniya, za su iya sanin inda Mujtaba Khamenei yake. Amma da alamu su ma abin ya cira, ba su da wata masaniya a kai. Mujtaba Khamenei dai ya ɓata ɓata a idon jama'a tun ranar 28 ga watan Fabrairu, wato ranar da aka kashe mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei a wani harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai. Wanda a cewar jami'an Amurka, Mujtaba ya tsira daga wannan harin. Sai dai ana tunanin ya samu raunuka sosai, duk da cewa shi ne aka naɗa shi a matsayin babban jagoran ƙasar bayan mutuwar mahaifin nashi. Tun daga lokacin bai ce uffam ba, bai wani jawabi a gidan talabijin ba, bai kuma halarci wani taron gangami ba, hatta jana'izar mahaifinsa Mujtaba Khamenei bai samu damar halarta ba. Jana'izar ta ɗauki kwanaki ana yin ta tun daga ranar 4 har zuwa 9 ga watan Yuli. Sai dai bari mu duba abin da CIA da Mossad suka yi zuwa yanzu a cikin Iran. Masu sauraro, a cewar rahoton sun kutsa sosai a mafi yawan tsarin sadarwa na ƙasar. Rahoton jaridar The Times ya ce Mossad da CIA na iya sarrafa kyamarorin lura da ababen hawa a birnin Tehran, tauraron ɗan adam kuma daga sama na ci gaba da bibiyar zirga-zirgar motoci, inda yake sa ido akan duk wani yanayin tafiye-tafiyen jami'an gwamnatin Iran. Sannan ana bibiyar diddigin layukan intanet na faɗin ƙasar da ƙwarewa. Ana kuma bibiyar inda duk wata salula take a ƙasar, sai dai duk da haka ba a ga wata alama ba ta inda Mujtaba Khamenei yake. Wanda masu sauraro, Rahoton na The Times ya nuna cewa Mujtaba Khamenei bai taɓa wata na'urar sadarwa ba na tsawon kwanakin da suka haura 150. Wannan ba ƙaramin ƙauracewa na'urori ba ne, sai dai a wajensa batu ne na mutuwa ko rayuwa. A halin yanzu Mujtaba Khamenei shine babban jagora kuma babban kwamandan ƙasar Iran. Yana da cikakken iko kuma shine babban mai faɗa a ji akan dakarun kare juyin juya halin musulunci, wato IRGC. Wanda a cewar jami'an Iran, Mujtaba Khamenei ne ke tsara manufofin ƙasashen waje da kuma shirye-shiryensu kan batun uranium, wanda wannan ne yasa Amurka da Isra'ila suke matuƙar ƙaunar ganin sun kawar da shi. Bar kuma mu duba batun rikicin Rasha da Ukraine. Masu sauraro, akwai yiwuwar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sake buɗe wani sabon shafi a yaƙin Ukraine ta hanyar amfani da makaman roka na shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, wato Kim Jong-un. Ƙasar Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta harba mata wani mugun makami mai linzami da aka ƙera a Koriya ta Arewa, wanda ya kai wani gagarumin hari da ya salwantar da rayukan wani iyali gaba ɗaya. Idan har wannan ikirari ya tabbata, to fa zai zama karo na farko a cikin kusan shekara guda da aka sake yin amfani da makaman Pyongyang a cikin yaƙin. Ku ɗan saurari wannan. Ƙawancen da ke tsakanin Moscow da wannan haukatacciyar gwamnatin ta Koriya ta Arewa domin samun makamai da kuma kawo Koriya ta Arewa kan iyakokinmu ana yin shi ne kawai domin kashe yaranmu 'yan Ukraine. Masu sauraro, wannan zargin hari na zuwa ne a daidai lokacin da Koriya ta Arewa ke ci gaba da ƙarfafa tallafin sojinta ga Moscow, a yayin da shi kuma shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da nuna shakkun amincewa da baiwa Ukraine lasisin kera makaman kariya na Patriot. Wanda hakan ya haifar da wata tambaya: yanzu Putin zai karkata ne gaba ɗaya wajen dogara da makaman Koriya ta Arewa? Masu sauraro, kamar yadda shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana, makami mai linzamin ya afka wani ƙauye ne a kusa da birnin Kryvyi Rih, kuma harin yana daga cikin manyan hare-haren da aka yi cikin dare. Rasha ta harba makamai masu linzami da dama da ɗaruruwan jirage marasa matuƙa a faɗin ƙasar Ukraine. Akalla mutane tara ne suka rasa rayukansu kamar yadda rahotanni suka bayyana. Haka zalika, Ukraine tana fama da ƙarancin na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami na zamani, wanda hakan ke ƙara sanya musu wata wahala ta daban wajen bawa biranen ta kariya daga hare-haren Rasha. Ku ɗan saurari wannan. Ji nake a jikina kamar su ba mutane bane kwata-kwata, wasu irin fitinannun halittu ne da ba a iya fahimtar da su. Duk abin da kuka tattauna da su sai sun yaudare ku. Sun kwashe shekaru suna tabbatar da cewa ba zai taɓa yiwuwa a yi wata yarjejeniya da su ba kwata-kwata. Sai dai masu sauraro, ma'ajiyoyin sojojin Ukraine sun nuna cewa na'urorinsu na rada sun gano wasu makamai masu linzami waɗanda hanyar su ta kama da makaman KN-23 da kuma KN-24 na Koriya ta Arewa. A cewar suna kyautata zaton cewa an harba akalla makamai guda huɗu na nau'in irin waɗannan makaman. Sai dai kuma tabbataccen bayani zai fito ne kawai idan masu bincike sun kammala duba tarkacen makaman da aka samu a wurin da aka yi harin. Jami'an Rasha sun bayyana cewa Rasha ta fara amfani da makaman Koriya ta Arewa ne tun a shekarar 2023, amma ba su sake amfani da su ba tun watan Agustan bara. Dawowarsu yanzu na nuna cewa kila Moscow ta sake karɓar sabbin kayayyakin yaƙi ne daga Pyongyang. Sai dai tambaya shine, wanne irin makami ne na Koriya ta Arewa da ake wa laƙabi da maganin Iskandar? Masu sauraro, makamin KN-23 dai wani makami ne mai cin gajeren zango wanda kamanninsa sak suke da na makamin Iskandar na Rasha. Yana amfani ne da man fetur daskararre, wato solid fuel, wanda hakan ke ba da damar harba shi cikin hanzari. Hakan nan yana tafiya ta ƙasa-ƙasa ne ta yadda ba za a iya hasashen inda ya dosa ba, lamarin da ke sa na'urorin kariya su sha wahala wajen bin diddigi da kuma kakkaɓo shi idan an harbo shi. Sannan makamin yana da ikon yin tafiyar da ta kai kusan kilomita 900 tare da ɗaukar bama-bamai masu nauyin kilogram 500. A ɗaya ɓangaren kuma akwai ƙaramin makamin na KN-24, wanda shi ma mai cin gajeren zango ne kimanin kilomita 400. Ba shi da ƙarfi sosai kamar na farko, amma shi ma wani mugun makami ne musamman a fagen yaƙi. Masana sun ce Rasha ta ƙara zafafa yin amfani da makamai masu linzami a watannin da suka gabata. Da yawa daga cikinsu babu abin da zai iya tare su face na'urorin tsaron sararin samaniya ta Patriot da Amurka ta ƙera. Wanda wannan ya sanya labarin da ya biyo baya ya zama mai matuƙar muhimmancin gaske. Saboda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa bai tabbatar da ko zai amince da bawa Ukraine lasisin kera makaman Patriot ba. Wannan kalamai nasa na zuwa ne a daidai lokacin da Kiev ke ci gaba da matsa lamba wajen ganin ta samu kyakkyawan tsarin kariya a sararin samaniya domin tunkarar hare-haren makamai masu linzami na Rasha da ke ƙara ta'azzara. Zelensky ya bayyana cewa Muna da jirage marasa matuƙa da masu kakkaɓo makamai da kuma dukkan fasahar yaƙi na zamani. Babbar matsalar kawai ita ce tsarin na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami. Tabbas na bayyana bukatunmu ga shugaban ƙasa a yau, kuma muna mika godiyarmu a gare shi bisa wannan ganawa da muka yi. Sannan na kuma raba kokenmu ga sanatoci. Don haka za mu ƙoƙarin ganin mun shawo kan matsalar, amma tabbas wannan babban ƙalubale ne. Masu sauraro, ana kuma ci gaba da sanya ido sosai kan yadda dankon dangantakar soja tsakanin Moscow da Pyongyang ke ƙara ƙarfi. Koriya ta Arewa ta aike da dubban sojoji domin tallafawa Rasha a fagen yaƙi da samar da miliyoyin harsashe na manyan bindigu. A matsayin sakayya, ana kyautata zaton cewa Koriya ta Arewa ta samu maƙudan kuɗaɗe, fasahohin soji, tallafin abinci da kuma makamashi. Kuma zuwa yanzu Rasha bata ce uffan ba dangane da waɗannan zarge-zarge da Zelensky ya yi. Haka zalika ita ma Koriya ta Arewa ta yi gum da bakinta. Amma idan har aka tabbatar da cewa tarkacen makaman na Pyongyang ne, to lamarin ya wuce a ce kawai wasu sabbin hare-hare ne kawai. Zai kasance wata kyakkyawar alama ce da ke nuna cewa ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha da kuma makaman Kim Jong-un. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.